Babbar magana: ana zargin Salim Goje yana yin zina da Hadiza Gabon. Tashin hankali ba a sa maka rana, in ji Malam Bahaushe. Abin da ya sa ake cewa tashin hankali ba a sa maka rana, saboda shi tashin hankali kawai faruwa yake yi kwatsam, ba zato ba tsammani. To kamar dai irin abin da ya faru kenan a halin yanzu tsakanin fitaccen ɗan kasuwa kuma fitaccen ɗan siyasa a Najeriya da shi da fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, Hadiza Aliyu Gabon. Wannan abu da ya faru ya shammaci mutane, ya tayarwa da mutane hankali, domin kuwa bankaɗar da aka yi da fallasar da aka yi a ƙarƙashin wannan magana ba 'yar ƙarama ba ce. Amma a wannan labarin za mu fayyace muku dalla-dalla yanda wannan al'amari kwatsam ya fito lokaci ɗaya ya kuma yamutsa ko'ina da ko'ina, musamman a kafafen sadarwa inda ake furta yaren Hausa.
Amaryar Salim Goje ta tona asirinsa. Kun jiya mun tashi da wani mummunan labari ko? Na amaryar Salim Goje ta tona asirin abubuwan da ke faruwa tsakaninta da shi da kuma sauran matan nashi wanda take zargin cewa suna sheƙe aya tare da shi. Misali kamar jaruma Hadiza Gabon. Ita ta yi zargin cewa jaruma Hadiza Gabon tana ɗaya daga cikin wayanda suke yawon sheƙe aya tare da mijinta. Ta riga ta faɗa hakan ne a cikin rubutun da ta yi a shafinta na dandalin sadarwa ta Instagram, sannan ta kawo hujjoji irin su hotuna, fayafayen bidiyo da sauran abubuwa da ta bayyana a social media handle ɗin nata. Bayan haka kuma ta riga ta zo ta yi magana kan tsohuwar matar Salim Gojen, ma'ana uwar gidansa kenan. Ta faɗa cewa ita ma uwar gidan ai ba ta son zamanta a gida. Ma'ana uwar gidan ta yi binne-binne, ta yi asiri iri-iri domin ta ga cewa ba ta shigo gidan ba, amma kuma daga ƙarshe ta shigo. Duk da haka, bayan ta riga ta shigo, ta faɗa cewa uwar gidan ta gaya mata cewa ba za ta haihu ba. Ta ce yanzu to ya sa ran uwar gidan. Yanzu abin da nake so ku fahimta a nan guda ɗaya shine, a jiyan daidai lokacin da take sakin wayannan bayanai, shi kuma Salim Goje ya yi amfani da wannan dama inda ya je gidanta. An hana shi shiga, an ce bai shiga ba. Ina tunanin dai har aka kammala dramar bai shiga ba. A nan yadda ku gani inda ake hana shi shiga cikin gidan nata ne. Ita kuma a ɗaya ɓangaren tana cikin gida tana yin live, tana nuna mutane abin da yake faruwa a duniya, tana gaya musu cewa ya riga ya ƙaraso bakin gidanta, kuma a daidai wannan lokacin idan ya shigo kashe ta zai, ma'ana zai iya kashe ta. To ku riga kun san zuciya, kuma ku riga kun san cewa ya riga ya yi girman da bai kamata a ce yana wannan shirman ba, tunda ya riga ya zama fufula a duniya. Sai kuma ta zo ta gama rikita mai al'amuransa, ma'ana ta jiƙa mai koko da giya, ta maida mai Litinin ɗinsa Juma'a. Kun ga wannan abin da ta mai, ta riga ta ɓata mai duk wani bajet. Ta hakan ne take zargin cewa duk yadda aka zai iya kashe ta. Wannan dalilin ne yasa aka zo aka hana shi shiga. To amma kuma me wani ƙarin abin ya riga ya sake ta tun a bakin ƙofa.
Police. They are breaking into my mom's house.
Ya sake ta.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ganni a firgice. Abin da yake faruwa, Instagram ta kama da wuta. Instagram, Salim Goje, Hafsa Kamal. Jama'a, haka rayuwar nan take. Babban abin da ya ƙara tsorata ne, Anti Hadiza Gabon, you also. Hey, yeah. Jama'a, in dai haka soyayya take komawa ƙiyayya, Allah kai mana tsari da irin wa'innan soyayya.
Salim Goje dai yana da mata ne guda biyu, da amarya da uwar gida. Sai daga bisani ya rabu da uwar gidan, ya ci gaba da zama da amaryar ita kaɗai, wadda amaryar tashi ma sun haɗu da ita ne a ƙasar Amurka, daga can ya samo ta, daga can kuma ya aure ta. Kafin mu shiga gadan-gadan kan magana Hadiza Gabon da abin da ake zargin ta aikata, wato na aikata zina da mijin aure, mijin wasu, wato Salim Goje, bari mu fara tunowa da yadda Salim Goje ya auri matan nasa guda biyu, wato a wata hirarsa da ya yi da BBC Hausa tare da matan nasa guda biyun.
Ita Hafsa kuma mun haɗu da ita ne bata taɓa zuwa Najeriya ba. So da ta zo Najeriya August.
Ce?
Yar Amerika ce, a Chicago.
A can ta
A can aka haife ta, a can ta girma, bata ma san iyayenta da 'yan Najeriya na bata san kuma akan Najeriya ba. So da ta zuwa August, it happens ne ina real estate business. So akwai service apartment namu wanda dama ni da Shafa ma a wurin muke zama. To da iyayenta suka yi magana akan cewa babanta, don shi yana zama a Najeriya, ya ce akan iyalin shi, family shi za su zo daga US. Sai na nema musu, in nema musu wurin da za su zauna. Sai na ce, to ga wurin mun nan wanda tun da namu ne, zo su zauna mana. To sai Hafsa sai suka sauka kusa da gidanmu. To haka ne, yau ne gobe ne na ɗauki Shafa muka je gidansu don mu yi gaisuwa ma, mun samu neighbors. Da muka je sai na ga Hafsa ta min wani kallo. Sai ta sake tambaya ta ce, "Is she your wife?" When she thought Shafa was my sister. Na ce, "No, no, no, she's my wife." Oh, to ta ga dai ga mutum amma kuma yana da mata, ya za a yi? So story ya fara haka. So daga fari dai ita Hafsan ta ɗan zo gida wurin Shafa zuwa ɗan labari, tana shiga har kicin da Shafa ma su yi aiki tare tun ma lokacin ba ma soyayya gaskiya. Lokacin kawai me za mu ce?
Gaskiya muna ɗaukar abin a hankali ne kawai.
Okay, we were just taking it. Yeah. Ba ma maganan soyayya. Amma ban san ko uwar gida ta sani ba.
Na sani.
Ah, ya aka kika gane to?
Na zauna da shi, na san shi.
Yanzu wannan labarin naku zan so in ji yaya kuka samu duk kuka fahimci kanku dukanku a lokaci ɗaya kuma kuka zauna lafiya. Amma kafin nan barin dawo wurin uwar gida. Uwar gida, ana yawan ganin ki tare da amarya Hafsat kullum cikin raha, har 'yar gulmace-gulmace kuke tare da junanku da waye. Shin yaya kika ɗauke ta ne?
To, ni dai na ɗauke ta matsayin sister ɗina.
To amaryar Salim Goje dai, wato Hafsa, ta fesar da wani muhimmin al'amari wanda watakila ya daɗe sosai yana damunta a zuciya, inda ta bankaɗo, ta tono, ta fallasa wasu sirrika na mijin nata, wato Salim Goje, na bibiyar matan waje da kuma yin lalata, wato yin zina da matan. A cikin matan kuma da Hafsa ɗin ta fallasa sunayensu da suke yin lalata da mijin nata, akwai guda ɗaya wadda matar aure ce ma ita, sai kuma guda ɗayar wadda ita ce jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon. Hafsa, amaryar Salim Goje, duk da cewa ta sani sarai wannan ba ƙaramar magana ba ce, ba kuma ƙaramin al'amari ba ne, babba ne sosai, amma hakan ta yanke shawarar fallasa maganar, inda ta buɗe shirin kai tsaye a kan Instagram, wato live program. A wannan shirin nata na kai tsaye da ta buɗe, mutane da yawa sun hau kan shirin suna bibiya. A nan ne fa ta fara buɗe aiki dalla-dalla, kuma duk kusan abin da ta faɗa sai ta gabatarwa da mutane hujja a kansa. Wato ba wai kawai magana take yi babu hujja babu dalili ba, a'a, kusan duk maganarta da hujja take yi da kuma dalili. To tunda dai aka ce Hafsa ɗin tana kan live ne, wato shirin kai tsaye, don haka kowa zai iya ganin wannan shirin nata, hatta shi ma mijin nata, wato Salim Goje. A wannan lokacin ne kuma Hafsa take nuna wa mutane irin hira da ta wakana tsakanin mijinta da Hadiza Gabon, inda ta ɗauko screenshot, wato hotunan yadda hirar ta kasance tsakanin mijin nata da Gabon. A ciki, Gabon tana gaya wa Salim Goje cewa ya zo su yi sahur, wanda hakan ya nuna alamar cewa abin ya faru ne a cikin watan azumi, wata mai alfarma. Sannan kuma ya ƙara nuna alamar cewa Gabon ɗin tana hira da Salim Goje da tsakar dare, tunda dai sahur kowa ya sani ba da rana ake yin sa ba, da kusan tsakar dare ake yin sa. To a wannan lokacin ma Gabon tana yin chatting da Salim Goje. Wannan kuma duk da cewa shi ma babba ne sosai, amma ba shi ne abin da ya fi ɗaga wa mutane hankali, ya fi tayarwa da mutane hankali a hirar Salim Goje da Hadiza Gabon ba. Abin da ya fi ɗaga wa mutane hankali shine a wallafar da amaryar Salim Gojen ta yi na hirar Hadiza Gabon da mijin nata. Gabon ɗin tana gaya wa mijin nata ƙuru-ƙuru cewa tana so ta kwanta da shi, ta yi zina da shi, wa iyazu billah. Kuma idan ta same shi ta dinga zina da shi ba za ta bari ba, har sai idan shi ne ya ce ta bari da bakinsa. Kamar dai yadda amaryar Salim Gojen take wannan zargi na abin da ke faruwa tsakanin mijin nata da Hadiza Gabon. Duk wannan abin da Hafsa take yi, wato amaryar Salim Goje, tana yi ne a cikin shirin kai tsaye. Wannan al'amari kuwa ko da a ce Salim Goje bai gani ba, dole ne wasu su tura masa. Don haka Salim Goje kwatsam ya ga abin da ke faruwa a daidai wannan lokacin. A lokacin kuma baya gida, hakan ya sa ya garzaya cikin sauri ya tafi gidan amaryar tasa da ke Abuja.
Wanda tun kafin ya je, mutane tuni sun cika ƙofar gidan da kuma jami'an tsaro, har ma aka hana shi shiga cikin gidan domin kar ya shiga a yi ɓatacciya tsakaninsa da amaryar tasa, domin ita abin da take faɗa ma shine idan har ya shiga ya same ta, to tabbas zai iya kashe ta.
Shi ne yayi.
Nan dai ƙofar gidan Salim Gojen ne, inda mutane suka cika maƙil da su da sauran jami'an tsaro. Amma an ce jami'an tsaro sun hana shi shiga cikin gidan saboda kar ya je ya aikata wani abu da za a yi da na sani. Amma wasu rahotanni sun tabbatar da cewa a nan take Salim Goje ya saita wa matar tashi hanya, wato ya sake ta. A taƙaice dai wannan al'amari ya janyo mutuwar aurensa da amaryar tasa, wato Hafsa.
Ina Salim
Ta fito ta yi waving, ta fito ta yi waving.
Ta yi mana waving mana. Ina Hafsa ɗin take? Ina Salim ina? Wai Salim, wai Salim. Salim ya wuce.
Eh, kuma an fita da shi da wata C300 ƙasa.
An kama Hadiza Gabon da mijin wata, wai sunansa ko Salim Goje ne, matar shi kuma wai Hafsat Kamal ne da wai Shafa Wali ko Shafa ce dai. Ni wanda ga nan dai da asuban nan da ibtila'i da bala'in da muka tashi kenan. Baka isa kai scrolling biyu uku ba, wannan abin za gani ba. Ashe tun cikin dare jiya ake ta wannan masifar da bala'i, mu muna bacci. Wato sana'a kenan ta Sultan ya ce mai followers 20 ma sai ka gani a pejin sa ya post yana so ya je viral, ko ya je ɗauko bidiyon wani content creator ya yanke ya ɗora, lallai sai ya tafi viral. Ba mu da wani aiki a wajen da ya wuce wannan, a saki update, gulma, wannan sun rabu, wannan sun tashi, wannan sun mutu, ga tambayar da aka musu. Ba mu da wani aiki. In dai kana so ka san social media tana da rana a arewacin Najeriya, to a neman update sana'a kenan. Gashi nan kowa sai posting yake, amma da zaka zo ka ce ana kashe mutane. A jiya a Zamfara kusan mutane 10 aka kashe, aka ɗibo su aka daji da su, amma ba wanda ya ce aka in ka taba su. Ni account ina followers 1000 ne, account ina followers 200 ne, kun gani ba zan iya magana ba, ku ban mu dai a comment da sharing da menene. Amma idan update ya fito, kowa na so ya gani, kowa na so ya saka a pejin sa a gani domin ya je viral. Allah ya shirya ku yan arewacin Najeriya, irin su Very Dark Man, ku zo ga mutanen da kuke gwagwarmaya. Yan arewacin Najeriya ba su da su a duniya, ba abin da ya dame su. Ka ɗauka dabba in to ilimin addini nan dai shine kankat, ba ilimin da yake ilimin addini, har ta na bakon bai kai shi ba. Amma sai ka rasa ina jahilcin sa yake, jahilci ne, dabbanci ne, menene, ka rasa me yake damun su.
Wata mata ta fito ta wallafa wani bidiyo na musamman akan wannan al'amari, inda ta ba wa mutane, musamman mata, wata shawara mai matuƙar muhimmanci, wadda a cewarta ya zama dole a wannan lokacin mata su ɗauki wannan shawara.
Wannan bidiyon da yake yawo, duk wata mace in ta gani, walau mata aure ce, walau budurwa ce, walau bazawara ce, sai hankalinta ya tashi. Mata, ƙalubale gare mu. Kullum dai ana ta ƙoƙarin a gaya mana gaskiya, amma kanmu yana figa, yana hayaƙi. Wallahi mu kula. Wallahi duk namijin da kika saki ya san ki mace kahin ya aure ki, wallahi in kin ci sa'a ya aure ki, wallahi ba zai taɓa ganin kanki da daraja ba. Ko yaushe tunanin yake yi abin nan da ya yi da ke ya kahin ya yi da ke, kin yi da wasu da yawa. Ba za ki taɓa yadda da namiji ba. Abin da ya rage gare mu ƙalubale ne. Ni kamar ka TikTok ya taho, duk waɗanga masihun suke bibiyar rayuwarmu. Shi yasa ga munan matsaloli cincir a ko'ina, a gidajenmu, a ko'ina. Saboda mi? Namiji ya riga ya gama da ke, ya abun nan fa darajar ki ne, kimar ki ne, mutuncin ki ne. Me yasa ba za ki yi ƙoƙari ki killace ba? Zuwan TikTok ɗin ga masihu da yawa, har ma wa'yansu suna ji kamar ma ko business kake yi a TikTok ma kama fita.
Maganar gaskiya fa shine, duk macen da take son ka tsakani da Allah, kuma ita ba 'yar bariki bace, ba 'yar iska ba, ba za ta iya ganin wa'annan abubuwan wai a ce wai ta riƙe a zuciyarta ba, sai ta fito da su wallahi. In dai ba wai kwaɗayi ne ko wani abun duniya yasa take zaune ba. Shi yasa in kuka kula, 'ya'yan masu kuɗi sosai sun fi fito da irin wayannan abubuwan, saboda su ne su daman ba abin da suka rasa. Ko da ka sake su, they have nothing to lose. Kawai su ta abin nan ɗin suke. Amma ta yaya wai suka yi ta ganin mata wai a haba malam, ya za in dai ke ma ba irin wannan tunanin ne da ke ba, dole in ki ga mijinki yana wannan abin hankalinki ya daga. Amma wai sai ake ta blaming ɗinta. Haba, ai kan mutum ba zai ɗauka ba, sai dai in shi ma yana cikin system ɗin ɗan iska ne. Amma in kai ba ɗan iska ba ne, dole wannan abin ya ɗaga maka hankali.
Hadiza Gabon, Hadiza Gabon, Hadiza Gabon, ya Allah. Ban ji daɗin kasancewarki cikin wannan case ɗin ba ko kaɗan, saboda kina ɗaya daga cikin jarumai na a Kannywood. Jama'a, dama na ce muku Arewa gidan munafurci, gidan gutsuri tsoma. Bayan posting da na yi ɗazu, in less than one hour, ina magana cewar na ga ana ta posting back to back akan Salim Goje da matarsa. Ban san me yake faruwa ba, na faɗa a cikin bidiyon. Aikwa DM sai cika mun waya. Ana ta bani labari akai, wannan ya tura mun wannan, la ilaha illallah. Sai aka tura mun chat na Salim Goje da Hadiza Gabon, wanda a cikin wannan chatin din akwai kurakurai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai matayen aure, kishi ne yake sa kuke tona mazajen ku asiri ko kuma soyayya? Sai in rasa gane me matsalar da zaki ga mijinki yana wani abu ba daidai ba, a ce baki da hanyar da zaki bi domin nusantar da shi daga wancan abin da yake mara kyau, sai ki fito ki tona masa asiri a duniya, ki kunyata ya kunyata. Ya Allah, ya Allah. Mazajen aure, ku ringa nusantar da iyalinku daga binciken wayoyinku. Matayen aure, wannan abubuwan da kuke nema a wayoyin mazajenku, yawanci akwai su. Yawanci wannan abubuwan da kuke nema a wayoyin, wannan zargin da kuke a wayoyin mazajenku na waya da 'yan mata ko chatting da 'yan mata, akwai shi. Don haka ku guji binciken wayoyin mazajenku domin zaman lafiyar aurenku. Ku guji binciken wayoyin mazajenku domin gudun aurenku. Hadiza Gabon, ban ji daɗi ba ko kaɗan. Hadiza Gabon, ya kamata a ce zuwa yanzu kin yi aure. Salim Goje yaro ne, kin wuce age ɗin shi. Kafin ya riƙe kuɗi kin riƙe, kafin ya hau mota kin hau. Me kike nema wajen Salim Goje, Hadiza? Hadiza, ya kamata a ce zuwa yanzu kin yi aure, ki nemi namiji mai hankali ki yi aure ki zauna lafiya. La ilaha illallah. Gutsuru ma a arewacin Najeriya. Sai da naida na sanin wancan post ɗin, to ba yacce zan yi ne, na riga na yi. Amma gulman da akwai ta a arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Jama'a, a ringa sa waya a disappearing message after 24 hours ba laifi ba ne ba, tsaro ne.